Babullahi
TV.
Al'ummar birnin Kano ta dabo masoya annabi. Liberty Radio ta shigo da shirin yaba annabi. A ranar Juma'a sha'irai ke waƙe Muhammadul Bashari. Al'ummar birnin Kano ta dabo masoya annabi. Liberty Radio ta shigo da shirin yaba annabi. A ranar Juma'a sha'irai ke waƙe Muhammadul Bashari.
Rabu bana abun faɗi, tabaraka yarda na hau tudu, sarki na ka sani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, barka mu sake saduwa a wannan shiri mai albarka a gidan rediyo mai albarka Liberty Radio mita 103.3 a zangon FM. Bashir ɗan da kuke jagorancin shirin wato filin sha'irai kamar da aka saba lokaci kowanne sati lokaci irin wannan, kuma alhamdulillah tare da bakin mu ma sun zauna cikin wannan shiri mai albarka. Sa'annan duk wani mai shirye-shirye kan yadda abin ya yadu zuwa ga al'umma, muna cikin shiri yanzu haka. Yau muna Juma'a wanda ke 22 ne ga watan Sha'aban shekara ta 1443 bayan hijirar fiyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan uku kenan shekara ta 2022 miladiya. Ga mu a cikin shirin wato filin sha'irai tare da bakinmu kamar da aka na ambata. Amma kafin nan akwai bisa ga al'ada mukan saka tsaraba, kuma alhamdulillahi wannan ma mun tanaji tsaraba saboda yanayin matsowar maulidi, sai muka zaɓi waƙa ta na saba da maulidi sai ai haƙuri saboda matsowar wato azumi, sai muka zaɓi waƙa da ta dace da wato azumin, wato da aka yi ta kan azumi. Dan uwa Malam Kabiru Tela ya akan azumi, to ita za mu saka a matsayin wato tsaraba mu ta wannan makon, wato saboda shirye-shiryen mu na gadan-gadan shiga cikin watan azumi kenan insha Allah, ibada mai albarka. Sai ya da Zulaiha duk ya sa mu da kuku ji mu rangada das. Bari mu je wannan tsaraba sai mu dawo cikin shirin kai tsaye insha Allah.
Azumi na watan Ramadana akwai falala a cikinsa.
Azumi na watan Ramadana akwai falala a cikinsa.
Ni da sunan gwani zan soma.
Sarkin da babu kamar sa.
Sarkin da shi ya ƙage Halima.
Sarkin da babu kamar sa.
Shi ya yi ta cikin al'umma, ya yi Karimatu, shi ya yi Hafsa.
Azumi na watan Ramadana akwai falala a cikinsa.
Rabbi Allah ka ƙara salati.
Akwai falala a cikinsa.
Ga shugaba Sayyidi Sadati.
Akwai falala a cikinsa.
Wanda kullum nake yi wa baiti a duk halitta fa babu kamar sa.
Azumi na watan Ramadana akwai falala a cikinsa.
Kabiru ban mance da sharifi.
Akwai falala a cikinsa.
Yaban ma'aiki ba na haufi.
Akwai falala a cikinsa.
Yana tare da shi da Nazifi ɗan Usman, rabu jikansa.
Azumi na watan Ramadana akwai falala a cikinsa.
A yau na yi nufin wata waƙa.
To, azumi na watan Ramadana akwai falala a cikinsa, daga bakin ɗan uwa Malam Kabiru Tela, Tela Muhammadawa. To Malam Kabiru, mun dan saka abin da ya sawaka, kuma za mu ba wasu sai da wato wannan kasida don ta dace da watan da muke shirin shiga ciki, wato azumi, irin hidimar da za a yi ta wato bauta ga Ubangiji. Na san kai magana masu kyawawa a ciki, gwalagwalai za mu ji su daga baya, amma yanzu muna cikin shiri kuma mun faɗo cikin shirin kai tsaye. Tashin farko ne wa bakin mu guda biyu barka da karasuwa wannan shiri mai albarka. Na farko barin fara da Sayyada Sadiya Annabin dai. Sayyada, ne muke barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ina yi wa kowa da kowa barka da shigowa.
Masha Allah. Sayyada daga unguwar Kurna ko?
Eh, Kurna Kunya Kemis.
Kunya Kemis. To ita ce bakon mu ta farko, sai kuma mu sake marhabanta bakwata mu ta biyu, wato sai da Amira Modibo, ita kuma wani makociya ta ce daga can ɓangaren Zawa Ciki. Ina muke barka zuwa, sai da Amira.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To bari mu fara da Amira. Malama Amira, zan ba da dama bisa ga al'adar shirin, mukan ba mutum dama ya faɗi tarihin rayuwarsa. An haife ni a guri kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, na samu karatu kaza. Yawwa, bari baki minti guda.
To alhamdulillah. Da farko na yi karatu a primary school ne, primary school Zuwa Ciki. Daga nan na je JS1 to 2 can Madobi, na je ne JS1. Afuwa, zan ce Fan Shekara. Na je ne JS1 to sai nan ganin na tafi Madobi, shi ne na je ne SS1 to 3 a can dai ne Kandi, alhamdulillah. To kuma bayan na dawo dai na fara ɗorawa zuwa FCE Kano, amma ban yi nisa ba.
Zuwa yanzu ana kai kenan?
A'a, na fara ne sai kamar kuma ɗan dalili yasa sai ɗan dakata, amma ina son zan ci gaba.
To Allah ya da shi, ai haka ke buƙata. To ga ki a cikin da'ira ta mawaƙan yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin ga cikin tarihin mun ji yadda kike karatu, amma duk na zamani kika ba mu.
Na addini.
Yato na addinin kuma, yawa, na addini shi ba da dama zuwa yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma baki ba mu, bari mu sake saka miki layin dai.
Eh, mun yi karatun addini daidai gwargwado. Mun yi nan a Zawa Ciki. Islamiyyar dare da ta safe da ta dare. Da duk mun yi, alhamdulillah.
To daga ina ka fara samun damar fadawa cikin harkokin yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ta islamiyya ne ko kuma a kina da wani ne a gefe guda?
Ta islamiyya ne na fara.
Na'am.
A nan makarantar dare, saboda maulidi muna yin kasidu haka.
Na'am.
To a nan na fara rubutawa.
Na'am. To an fara rubuta miki ne ko kuma a ke kika fara rubutawa? Ke mai alƙalami ce cikakke?
Gaskiya ni na fara rubuta, ba rubuta mun akai ba.
Masha Allah. To muna godiya. Kafin sake dawo ban da wajen sai da Sadiya Annabin dai. Sai da kashi ne muke barka da zuwa.
Na ku barka.
To ki ma wurin baki dama mu ji tarihin rayuwa din kamar da uwarki ta bayar.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko dai an haife ni a garin Kano, kuma cikin unguwar Kurna Kunya Kemis, kuma na yi makaranta Layin Kunya Kemis.
Layin Kunya Kemis. Yawa, ina ji ki.
Na yi makaranta Islamiyya, na yi firamare Khadija Titi Islamiyya, sannan na tafi sakandare GGAS Tudun Bojuwa. Bacin nan na yi Islamiyya har kala biyu. Na yi makarantar Hajaratu, sannan na yi makarantar Nuhadatul Islam, kuma har yanzu muna cikinta. A cikinta ne na tsinci harkar yin yabo, sabida wani malami na da shi ma yake harkar. To shi ne ya ɗora ni akan hanya. A cikin shi ne na fara yin yabo.
Allah Allah. To kuma akalla zai kai shekara nawa kenan fara yabo?
Eh to gaskiya zai kai shekara 4.
Na'am.
Shekara 4 da farawa.
To a cikin shekara 4 sai da mun je da kika shiga harkoki, dan kin ba mu abun a taƙaice, kuma dama haka muke so. Kin ba mu a taƙaice da abun ya faru da yadda kika fada cikin harkar kai tsaye a gurguje. To kuma sai ya zama cewa ana kwatanta muryarki da wata sha'ira.
Eh to gaskiya mutane da yawa idan sun ji kasida na sai su ce sai da Murja ce ko kuma Malam Hafiz Abdallah.
Na'am.
Idan ma an ce ɗin ba Murja ba ce, to za a ce lallai Malam Hafiz Abdallah ne yake rubuta mun.
Kike rubutawa kike karanta.
A lokacin da saƙon nan ya fara zuwar mun, gaskiya ban taɓa ganin Malam Hafiz ba.
Na'am.
Kuma Sayyida Murjan ma gaskiya ban taɓa ganin ta ba, waƙoƙinta ma gaskiya ban fiye saurara ba.
A lokacin. Na'am.
A ranar da na fara zuwa studiyon buga ƙasida, studiyon ɗin Gwammaja.
Eh.
Bashari.
Rabu bana abun faɗi, tabaraka yarda na hau tudu. Sarki na ka sani, aiki na waƙe mujahidu. Kai salati barkatai a gurin mai dutsen Uhudu. Alai da sahabihi wanda duk tsanani ba sa gudu. Da waliyai na duka ya abban shehiri.
To masu sauraron mu a haƙuri, rai da jini da Hausa suke faɗa. Wato an dan samu ɗan tsaiko kaɗan, wannan ya biyo baya, amma tuni injiniyan mu sun shawo kan matsalar. Alhamdulillah, muna cikin tattaunawa da ita wato sai da Sa'adiya kenan, wacce ne mata tambaya akan cewa muryarta an ce tana kama da ta wata. Ita ce sai da Murja. Ko ya ji muryar ki sai tana kama da ita, ko ita ce ke rubuta miki, ko kuma a'a Hafiz Abdullah ne ma ke rubuta. To muna kan bayanin da muka dan shiga wannan, sai ki dora daga nan inda muka tsaya.
To gaskiya ni ma na samu mutane da yawa tun farkon da na fara ƙasida na, lokacin da na shiga studio an yaba da irin ƙoƙarin da na yi da bajinta. Kuma tun a lokacin aka fara ce mun murya na yana kama da na Sayyida Murja.
Na'am.
To sanadiyar haka dai na nemo waƙoƙinta don in ji da gasken ne muryarmu yana kama.
Na'am.
To ni ma dai na ji muryarmu ya yi shige, waɗansu kuma suna cewa, suna rantsewa ma su ce wai Malam Hafiz ne yake rubuta mun.
Gaskiya ne.
Gaskiya a lokacin ni ban ma taɓa ganin shi ba, ko maulidin shi ban taɓa halarta ba. To sanadiyar haka sai Allah ya haɗa ni da wani nasafi ɗan ambato, kuma yaron Malam Hafiz ne.
Na'am.
Shi ma da ya ji ƙasidin, sanadiyar haka sai da ya kai ƙasida gurin Malam Hafiz, kuma ya ji ya yaba da ƙoƙarin da na yi. Har yanzu mutane suna kan haka, waɗansu suna yadda, waɗansu kuma ba sa taɓa yadda.
Gaskiya ne.
Sai a ce idan ma na tura mutum waƙan sai ki ji ya ce wai amma waƙar Sayyida Murja kika tura mun, sai na ce tawa ce.
Eh, ni kika biye.
Wasu ba sa yadda, mutane da yawa.
Ni dai abin da na kawo a zuciyata shine akan samu halifiya ko halifa, sai mutum ya kwaikwayo da muryar wanda yake, sai na kawo haka ni kaina, amma daga bayan yanzu ga ni gaki ga kuma masu sauraro suna muna bambancewa. Ke kin ce lokacin da ke waƙoƙin ma baki taɓa ganin mato ita kanta Murja ba ta shi kwaikwayo muryarta.
Eh wallahi, kuma ƙasidanta ma gaskiya ba ni da shi.
To yanzu bari mu zo wajen Sayyada.
Sanadiyar haka ne na samu ƙasida.
Ai akwai wata waƙa taki da kike magana kika ce mata sirri, sirri ce.
Eh.
Wannan sirrin tana da fitowar muryar ki sosai, ana ganin kamar cewa ai ita ce din. To masu sauraron mu su saurara su ji muryar ta yi daidai, in sun bugu mana wasa ba mu labarin su ce kamar nan ta yi ko ba ta yi ba. Sai da bari mu ji wannan baitukan mu dawo.
Boyuwar kuma bayyanar ce, samuwar kuma arzikin ce, haskakar kuma sitirar ce, sirri ce ko ban faɗi Cikin aikin ni kai na hanga, kuma ya kuni ta bani yarda cikin lamarin ba zan gaza ba. Sirri ko ban faɗi ba, wasila har fadila nake roƙo Allah buwayi, da salatin nan na ƙololuwa tun a azal kai kake yi, gamu da sirne masoyi, sada alil bai tare da sahabu waliyai ban cire ba. Sirri ko ban faɗi ba, zana girman masu girma, umma wani ki ba zan riƙe ba. Sharifai ku na kama jinin annabi ƙarshen dukan girma, duk abin da ya rabu manzan mutu ai ku ne za a nema. Hassanaini kuna da alfarma, na zo na ci arzikin ku sadiya ce yau ma ina tuba. Assalamu alaiki tsokar jikin Mamudu bara nake yi. Assalamu alaiki ya kwarjinin manzan Allah abar koyi, gaishe ki ƙwarai nake yi. Ummula sanaini na zo ki yarda da ni ba dan halin ba.
Allah ya saka da alheri. To sai mun zo an kira waya, a nan za mu ji masu cewa murya ta daidai ko bata daidai. Ni dai na jiyo ta daidai daga nan, na tabbata kuma sai da Zulaihat ta tabbata za ta ba mu shaida akan wannan. To muna godiya ƙwarai da samun halarta ki wannan shiri mai albarka a wannan gidan rediyo mai albarka na Liberty mita 303.3 a zangon FM. Shirin filin sha'ire ne muke yi kuma kai tsaye. Alhamdulillah, ina wa abokin tafiya kuma jagora wato a ɓangaren har haɗo wayannan sha'iran mu tattauna, Malam Hassan Yabo ne masa barka da shigo. Malam Hassan, barka da karasuwa, sun da zuwa. Tun muna hanya ka ce kana kai kake direba jan mota ma ana tafi.
Gaskiya ne.
Daga wani jiha ce ma can kusa da Zaria ne ko?
Na je Benue ne, daidai da ke muku wayan na dab da Zaria.
Eh, lokacin tawowa ka. To muna maka maraba da barka da zuwa.
To alhamdulillah ba Bashir.
To san da zuwa.
Yawa, to sannu.
Ai baran baka wata kuna dai, baran baka da huta da mun san ka jawo mota daga nesa kafin mu zo kan nan line. Bari mu koma dai mu sake karkatawa kuma wajen wato sayyada kafin dawo da ita wajen Sa'adiya, bari mu koma wajen Amira. Sai da Amira na sake dawowa.
To masha Allah.
Yawa, a tashi na farko mun je da kika shigo harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa ga bayanin da kika yi, kuma amma a cikin waƙoƙin ki na ga akwai wata wacce ake kira da wato Sai da Kai. To Sai da Kai ɗin nan zaki yi mutane bayani kafin mu ji ta. Ita ce waƙa ki ta farko kenan ko kuma a ta baya bayan nan ce, kuma wace irin nasarori ne da wannan jawabai ne a cikin ta ma tukuna da su ɗau hankalin mu?
A Sai da Kai ba ta farko bace ba. Kuma ta ƙarshe bace ba, ta dai ɗan tsakiya ce haka.
Kina da waƙoƙi yanzu kai guda nawa kenan?
Za su yi 14 haka.
Wanda aka buga.
Eh,
Amma na san aka haɗe da wannan ba a buga ba suna da yawa.
Gaskiya.
To duk Allah ya ba da ikon bugawa din. To sai da akwai masu tallafa miki, kamar kika ce kike rubuta da kanki.
Na'am.
Wajen bugawa nan 10 kika buga, kike buga sha nawa?
Sha wurin huɗu.
14. Nika lissa ko da a ce 1000 ake buga an kai 14,000. To ballantana kuɗi ne ingantattu ake buga. Kina da masu tallafa miki wajen tafi da wannan aikin ne ko kuma da mun ke ma dai dala ce take motsi sosai da kafata?
Mahaifina ne ke tallafa.
Alhamdulillah. Ke kice da gatan ki ma ke tafi ke ma akan harkar da akwai tallafawa iyaye a cikin abun. To Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ƙara shi, ya ƙara maka baki da lamarin manzon Allah. To sai da akwai wato bayan tallafi wajen rubutu, wannan wajen bugawa ne ki samu tallafi daga wajen mahaifin naki idan kika yi. Su waye suke duba muke su baki shawara a ce nan bai ba ko nan yayi, ko kuma kai tsaye kawai ke tafiya studio?
A gaskiya ina bashi ya duba min. To amma wani lokacin idan na ga bashi da time haka yayi busy, to sai na kawai ya sai di wanda shi kani ne a gurinsa, sai di Abubakar Sani Mai Riga. To shi ma sai na duba mini. Wani lokacin akwai sanda ma ta taba abunan dina ina son na buga kasidar. To kuma shi ma baya nan, babanmu shi ma sai din yayi busy. Sai na kira sai dai Nasir Matazu. Shi kenan sai na ce masa ga kasida na buga, na rubuta, ina son na buga kuma ban samu mahaifina ba lokacin da zai duba mun ko zai duba mun. To shi ma ya taba duba mun. Amma dai gaskiyar magana shi ne mahaifina ne yake duba mun idan na yi.
To har da dan uwansa
yau wato su biyu ne.
Da kuma sha'irai ba su da matsala wajen rubuce-rubuce, sukan rubuta waƙa ne ko kuma su ma masanan harkar ne sosai?
Muna rubuta ne daidai abin da Allah ya bamu.
Duk haka muke. To wannan muke fata alheri, amma kin ga wannan waƙa da aka ce wato Sai da Kai.
Na'am.
Ita kin ce waƙa ce wacce tana tsakiya ne, bata bar a ce sabuwa ba a ce mata kuma tsohuwa ba, a cikin 15 ɗin da kika ko 14 kika kin buga. Saboda haka ita za mu kira ta bakan da yake nan ko kuma ita ce bakan da yake ba?
Eh, ba bakan damiya ta bace, amma ina ji da ita sosai saboda kalaman da na faɗa a ciki.
To ɗauko wata kalaman da ya fi komai a cikin baituka da wataƙila in na ce sai da samun baran zo kan wannan baitin ba. Da kuma wani gwal ɗin baiti guda ɗaya ki mishi kai tsaye, sai mu ba sai da dama ta ɗora mu waƙa, masu sauraro kuma su ji insha Allah.
Da kai nake yi sai da kai, da kai nake yi sai da kai, ya abincin ƙaho shugaban shugaba. Manzan Allah ina son ka ni, rayuwa ba kai akwai tsanani, marasan ka babu shi babu ni. Ko a hanya ba na fatan na ga marasan ka rasuli ya shugaba. A cikin ƙaunar ka muka dalmiye, in ka ji muna yaraye, to mun ji yabansa ya gauraye, mu fagen begensa muka san akwai daɗin rera baituka shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kai nake yi sai da kai, da kai nake yi sai da kai, ya abincin kawo shugaban shugaba. Da kai muke yi sai da kai, da kai muke yi sai da kai, ya abincin kawo shugaban shugaba. Da farko sai da kai rahimi, makagin nan da yayi ilimi, a ciki har ma da alƙalami, girman ka sanin ka ko malami wallahi ba za ya hango shi ba. Da kai muke yi sai da kai, da kai muke yi sai da kai, ya abincin kawo shugaban shugaba. Ya rabbi ina ta yin magiya, kai ne masanin dukan zuciya, burina ne gidan duniya. Allah ka yawaita baiwa gare ni ta begen shugaban shugaba. Saladi rabbana kai ta yi gurin Mahamudu mai tausayi, adadin haskensa mai dausayi, alihi da sahabu su ma nasa a cikin begensa ya shugaba. Da kai muke yi sai da kai, da kai muke yi sai da kai, ya abincin kawo shugaban shugaba. Begenka nake ta so ni na yi, ina rasa yadda ma za na yi, ta ina ne za na ma fara yi, tunda na ji ilahu yayi ma yabo har ma mabiyanka ya shugaba. Ni na zo gunka ya shugaba, ka kula ni ka ce in bar fargaba, karaya ta yaban ka ban yi shi ba, na san ruhin jini da jikina ne suka yi shi ya shugaba. Da kai muke yi sai da kai,
Da kai muke yi sai da kai, ya abincin ƙaho shugaban shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam. To lalle kam da kai muke yi, dan na ga abin ma san kai ne. Da kai nake yi ya zama kin keɓe kanki kaɗai. Da kai muke yi maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙwarai sako ya shiga, kuma na tabbatar za gaba za mu ji abubuwan da yake ciki mu tattauna kuma ma akai daga baya. Sai da muna godiya sai da Amira, kuma in Allah ya so ya yarda nan gaba za mu sake ware lokaci ingantacce don mu sake kira a zauna. Yanzu muna ganin abubuwa suna matsowa na ibada da makamantan shi sa muka haɗo ku bi ga baki ɗaya, amma na gano kowace ɗaya ma ya kamata a barta a zauna a hira da ta tsawon wani lokaci. To bari in na ji ta wannan ita da kai nake, sayyadi da kai, sai da kai ko? Sai da kai. Kuma alhamdulillah ban sani ba ko kina halartar maulidai da wurare haka na harkar waƙoƙin?
Ina halarta. Za a yi maulidi ya kawo ko aka inda za a yi majalisi ina zuwa insha Allah.
An dai aka samu matazu, bari yanke abin, aka samu matazu kawai shikenan sai a lalubu ina kike. To shikenan, bari baki dama ba sai jima kaɗan, bari sake dawo wajen ita sai da Sadiya.
Sai rasa da mun ji murya da kuma yadda aka tafi, gashi ba halifiya bace ke kamar da muka ambata. To hala kun haɗu da ita Murja, kun tattauna, kun fuskanci juna?
To gaskiya dai ba mu taɓa keɓewa ni da ita ba, sai dai a gurin maulidi dai muna haɗuwa, amma gaskiya har yanzu dai ba mu keɓe ni da ita ba mun yi wata tattaunawa.
To amma dai kin a bayanin kin ce mun kun haɗu da shi Malam Hafiz, ko ba haɗu shi ma tukunna?
Eh to shi ma ɗin ba mu haɗu ba, ba ni na je ba. Wannan masu bin bayan shi ne suka kai mai saƙon ƙasida na.
Saƙonni ne.
Mun taɓa dai haɗuwa da shi a maulidin shi, to lokacin ba a kai mai saƙon ƙasida na ba, har mun gaisa ma gani gashi haka, sai na ce mai ina son magana da shi. To lokacin yana tare da mutane.
Mutane ana fama.
Eh, yana fama. To kuma da shi a niyyar shi ma har ya tsaya mai maganan, to irin yan bayan shi nan, ka san idan mutum ba wani sanin shi aka yi ba, sai a nuna kamar shi wancan ba wani abu ba ne. To sai suka ce ai yanzu a nan bai kamata mai magana ba.
Bai kamata a ce magana nan.
Sai ce min yayi bari ya je gida, idan ya ci abinci ya fito sai mai magana. To ni kuma a lokacin gaskiya maulidin shi na je, kuma yamma ta yi ina so na tafi gida.
Kusan ce har zuwa yanzu dai ba ku samu gana ba ku gana kun ba.
Eh, eh, gaskiya har yanzu.
Ita ma sai da ai sai da mace mai sauƙin kai wacce na san ko mai jawo yara matasa a jika. Yanzu ta ji hirar mu na tabbatar da kanta ma sai ta lalube ki a zo a tattauna.
Wallahi hannun kwanta ma ina da ita, mun taɓa gaisawa dai sau ɗaya, amma gaskiya ba wani, ka san idan mutum bai yi saving number ka ba, ko da yaushe sai ka mai bayani idan ka kira shi.
To ai yanzu magana yake ai ta ji ki ko kuma ce za ta ji. Tunda in bata ji yanzu ba mun tabbatar akwai masu yaɗawa da sai ta ji din.
Sako zai tafi ba.
Zai je ina ke buƙata.
To Allah ya yarda.
To muna miki fatan alheri kuma da fatan cewa wato daga zara an haɗa za mu saka jin gwalagwalan baitocin suna fitowa fiye da haka. To amma wacce ce ita bakan da mai da kira a cikin waƙoƙinki?
To Allah ya yarda. To gaskiya bakandamiya a gurina ita ce Ya Mustapha, amma a gurin mutane suna son Faɗima Tai Nisa.
Na'am. Faɗima ta nisa.
Eh.
To kin san fa ni aka magana Faɗima na natsuwa nake yi sosai da sai. Kuma baki dama ki rera mun Faɗima ta nisa kai tsaye kai tsaye kawai ji ta baiti ɗaya kawai.
To. Faɗima tai nisa, Faɗima haskenki wallahi ya wuce kima. Faɗima tai nisa, Faɗima haskenki wallahi ya wuce kima. Ban basira Allah na waƙe mai kyan ɗa'a, to da sai da Zara'u nake so a buɗe sa'a. Na yi ta raira yabanta kar ta ce mina a'a. Faɗima haskenki wallahi ya wuce kima.
Wane mutum. To alhamdulillah. Wannan Malam Hassan mai kana ji na kana kallo so da ka jawo ka shawo iska a hanya. Baka fara cewa kuma ba tukuna. Malam Hassan ka ji bakinka da irin ƙoƙarin da suke aiwatarwa.
Alhamdulillah Malam Bashir, gaskiya ina jin su ƙwarai da gaske, kuma sun yi ƙoƙari sosai a harkar yabon fiye halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kuma gaskiya wannan dai ka ji murya ta yadda take kai ka ce wato sai da Murja ce.
Gaskiya don tun lokacin da aka ba mu kasidar za mu tace, ina jin kasidar ne ma abin da na kawo kenan.
Na'am.
Na ɗauka halifiya ce aka bani, sai yanzu da na zo na tantance din.
Kwarai da gaske. Ashe to ka san haka aka yi da yarinyar nan Murja, ai wannan ta annabi ko? Da ita da Zuwaira.
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai kuwa haka aka yi ta mu.
Sai da zama kamar halifiyarta haka ake jin murya gashi gashi kuma kowa yana jan kashin kansa ne.
Gaskiya ne.
To mu Allah ya musu albarka a cikin al'amura.
Amin ya rabbi.
Sai dai barin dawo ga ita sai da Amira.
Amin ya rabbi.
Sai da Amira aka ce Madina. Me yasa sha'irai kuke kuna ana son Madina ne, sha'irai suna son Madina.
Gaskiya muna son ta sosai ka.
To ana shirin an je ne ko kuma ana sa rai dai za da tafiya?
A'a, muna fata ne, muna roƙo.
To Allah ya dube ku daga ke har Sa'adiya mu je an zo mana tsaraba ta musamman.
Amin. To amin.
Dan abin rabo ne insha Allah da ni kaina da na je na dawo, amma kuma ga sai da Zulai har za mu je mu zaman wato filin sha'irai na musamman a can har da Kamala Hassan.
Ba sai da zila ba. Hassan mai gani ga matazu kuma.
Yawwa. A mataza ya saba zuwa ko?
Ya ji dai akwai.
To guri wanda ya je ya fi wanda bai je ba ɗaukin zuwa.
Gaskiya ne.
Muna faɗa wani mutane suna mamaki. Na je ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ma.
Allahu.
Amma na fi wanda bai taɓa zuwa ba ɗaukin komawa.
Allah.
Za ku daina ganin wanda bai je ba ne yake da ɗauki.
To ina ganin Malam Bashir kai ka gano abin da ka gano ne. Mu kuma labari ake ba mu.
Yawwa, ai duk wanda ya je.
Kai kuma kaga zahiri.
To duk wanda ya je haka zai gani. Sai ga Allah Allah Ni fa na kalli jirgin sama ya haka ya shuya na gani haka, hankali ya tashi yake.
Gaskiya ne. Allah sarki.
To muna fatan Allah ya lamunce mana ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kusa. To waƙa ki ta Madina take ta kira kike Madina kike wasawa ko kuma a kira ki Allah ya kai ki Madina a cikin ta kafin ita sai da ta samun ci. Na'am.
Ina yi wa Annabi magiya ya kira ni.
Shi ko ba a roƙon sa a tabar ba yi. In dai kace ayi za a yi, kace ayi dan shi ma za a yi. Bari mu kowa wajen sai da an je ta wannan kasida ta Madina sai mu sake dawowa cikin shirin kai tsaye insha Allah.
Dan Allah manzo a duba ce mun yau in taho Madina. Dan Allah manzo a duba ce mun yau in taho Madina. Ya kasaitaccen buwayi, sarki mai cancanta sauyi, Allah kai kenan mai bayi, ga baiwarka tana bulayi. Ni duk na rasa yadda zan yi, ƙauna ce ta tsakanin sauyi, rai da jikina sun yi sanyi, ina neman taimakon masoyi. Dan Allah manzo a duba ce mun yau in taho Madina. Rabbu salati ka ƙara yi mai dama kullum kai kake mai ya ƙara ganin ka ka sake mai mai gurin manzon da ya yi mun komai. Sa'ala ya sa abu jimla wanda ya sarsu ta zarce maula, har arzikinsu ya zarce daula don matsayinsu ya wuce kila. Labai ki zara farin ciki na san ki nake kullum a raina, banda kamar ku a zuciya na har abada na ba ku kaina. Dan Allah mai zuwa duba ce mun yau ita Madina. Yau begen ba ni nake ba dan ruhin ba zai bari ba da kansa yake ba zai sake ba ga kalbi tana nacin a karba. Bana cikin yayyaci na dan na ruɗe babu kaina, sai faman nacin Madina dan Allah ka kira mu gana. Dan Allah mai zuwa duba ce mun yau ita Madina. Annabi ka san kai nake wa tun da garin ai ban da kowa bani da komai ban da kowa sai kai ɗin mai kyau da baiwa. Burina na iso mu gana in zo in jaddada dukkan ƙauna, in ka kira zan zo da murna dan Allah ka kira Madina. Bani da komai ban da gata, kai na rike za kai mun gata, shi yasa kullum ban da fata na ganna gun ka kai mun da gata. Dan Allah mai zuwa duba ce mun yau ita Madina. In dama ni kai kake mun ga ƙaunar ka kaso an samun, kai ne kaso ni kaso a samun dan wallahi kai ne kake mun. Wallahi san ka yana zama ni ga ƙaunar ka ta lallabe ni ban da kalaman da za su kai ni
Annabi dan Allah a dube ni.
Allah ya lamunci. Allah ya sa wato Allah ya lamunce miki zuwa alfarman manzo Allah Sai kin biyo ta Madina ɗin kin fito daga ɓangaren inda mata suke kawai sai ga Bashir ɗin da bakin hanya ayo she ka zo ita ai ma na dan kwana biyu.
sallallahu alaihi wasallam. Amin. Insha Allah.
Muna haɗuwa kuma sai a samu sayyida a can wato sayyida Sa'adiya. To duk muna maka fatan alheri har sayyida Zubaida ɗin. Zulaiha muna maka fatan alheri duka Allah lamunce mana zuwa kai tsaye. Malam Hassan kana da sako ne a gurguje saboda yanayin lokaci?
Sakon abin group ne ke magana.
To ka buɗo ne dan ni ban da halin buɗa saboda yanayin wayata.
To.
Ko baka dama tukuna ka buɗo a nutse.
To na buɗin waya.
To shikenan kana da wasu dan karanta saƙon kaɗan su yi haƙuri.
Shiga shafin wato na group WhatsApp.
To ba laifi. Ta muna jin ka.
To a gurguje akwai saƙon fatan alkhairi.
Na'am.
Daga wato mai Isra'i.
Na'am.
Wato ta ce fatan alkhairi a gare ku. Allah bai da ku gida lafiya, sako daga mai Isra'i wato sai da Hafsatu.
Hafsatu to masha Allah.
Sai wanda kuma mutaka dan dausayin bege. Shi ma yana fatan alkhairi. Akwai Musa Hassan shi ma yana turo saƙon fatan alkhairi. Sai Abdulaziz Tamburawa shi ma ce ina yi wa manyan baki barka da zuwa. Wata shawara za su ba wa 'yan uwa sha'irai akan tsaftace harshe da ladabi a cikin kalamansu. Allah mai da ku gida lafiya. Sako daga Abdulaziz Tamburawa.
Na'am.
Sai wannan kuma ya ce ko za su amsa wannan tukunna?
To.
Wannan abin nan shawara za su ba ko?
Eh, to mu je zuwa da kai mu je
karsa. Wannan ya ce assalamu alaikum Malam Bashir. Tambaya ta.
Na'am.
A wace ƙungiya wayannan ɗalibai suke da aka gayyato su?
Na'am.
Wannan sako ne ya zo daga Ibrahim Gano.
Na'am.
Sai wannan kuma shi kuma Malam Nura Zakiru ya ce ina wa bakuwa ko in ce baki barka da zuwa. Tambaya ta ita ce meye burinta akan yaban annabi, kuma tana rubuta wasu kasida? Daga Nura Zakiru, unguwa ko yaron Hassan mai yabo.
To masha Allah.
To sai wannan shi ma fatan alkhairi daga Malam Aminu Ibrahim Jibiya. Ya ce fatan alkhairi ga baki. Tambaya ta ita ce menene alakar Sadiya da Malam Ado mai Sam'ana?
To muna jin ka da ci gaba.
Sai kuma shi ma ya ce kuma yana wa baki barka da zuwa.
Waye kenan?
Shi duk shi ne da Aminu Ibrahim Jibiya din.
To ka tattara manga tambayoyi da yawa.
Yawa eh, to bari in dakata a nan gurin sakamakon lokaci.
Lokaci da ne.
Yawa, wanda ba su ji mun faɗe su ba da Allah muna ba su haƙuri.
Na'am.
Shi haƙuri wani satin Allah ya da da mu za su ji abin da suka
sai a ji gaskiya ne.
To sai ka dora inda na tsaya.
To malam, ni ma zan amfani da wannan dama kafin su ansa tambayar da kaɗan ta taɓa. Wato idan Allah ya kai mu ranar Litinin mai zuwa akwai maulidi na musamman wanda za mu yi a garin Tambarawa, wanda za a fara ƙarfe 7 ne da rabi na ko 8 zuwa na dare zuwa abin da ya sauka kowa yawa gari, wanda sarki na waƙa Aminu Alan waƙa, sarkin waƙa dutse Ɗan Buram kenan ta Gobir, sarkin ɗiyan Gobir ta Nijar kenan, tsibirin Gobir, zai zauna da kansa a wajen majalisin ya jagorance shi tare da sha'irai masu tarin yawa. Wannan daga cikin birni za su shiga, banda wanda suke lungunan daga ƙauyukan da suke kewaye da Tambarawa. Ranar Litinin Allah ya sayar da wannan mai zuwa ƙarfe 8 na dare ko 7:30 muna garin Tambarawa wajen wannan majalisi wanda ƙungiyar Shu'ara Nabi ta shirya kuma za a gabatar. A cikin bakin akwai su da kada ambata ne a ce ba ambaci wani ba, amma suna da dama sha'iran da dama wanda za su halarta. To sai da akwai wato halaka ki da Ado mai Sam'ana. Bari in fara Sadiya an je wani ya tambaya kina da wata halaka da mai Sam'ana? Yi tambaya, wataƙila shi ya sani yake tambaya.
Eh to gaskiya muna da alaƙa sosai da sosai, kamar ma zan ce baba ne a gurina.
Na'am.
Sabida yarinyar shi Khadija Ado mai Sam'ana ƙawata ce tun a makarantar Islamiyya, tun kan in fara kasida ma. Gaskiya ita da yake tun tana ƙarama bai fi shekara 10 ba ma ta fara kasida, to ƙawata ce gaskiya. Muna tare sosai saboda ina son kasidinta ma, kuma a duk lokacin da aka yi kasida za ta rubuta min na je na maimaita in ta biyawa.
Da gaskiya ne.
Gaskiya kamar baba ne.
Eh, ko na halaka duk shi ma ya san halakan ne sa ya ambata. Bari mu dawo wajen ita malama Amira. Amira, wai kina da shawara game da shi ne ya face wata shawara zaki ba wa sha'irai yan uwa musamman ɓangaren mata wajen tafi da harkokinsu da ke harshen abin da ya kamata su faɗa wa ma'aiki?
Na gaskiya farko dai shine su ba da hankalinsu da nutsuwa yayin da suke ƙoƙarin rubuta kasida domin tsaftace harshen su. Da abin da za su faɗi su tabbatar da cewa abin haka yake, ba wai kuskure ba ne za su yi don son zuciyarsu ko kuma don su burge ba. Idan mutum ya nutsu shi da kansa zai dinga jin abin na fitowa daga zuciyarsa, abin da ya kamata kuma ya dace. Sannan akwai abubuwan da ake faɗi akan na ilimi haka akan manzon Allah. To idan mutum bai san wannan ilimin ba na gun manzon Allah ba, to sai ya shiru, sai ba sai ya faɗi wannan ba saboda gudun kuskure.
Gudun kuskure gaskiya ne.
Saboda akwai da ga suna sanya kasida irin wannan ilimin da ake zuba a cikin kasida, sai su yi ƙoƙarin dole su ma za su saka irin haka, garin haka kuma sai a samu kuskure.
To sai da Sa'adiya, bari in baki ansar aya tambayar Zakiru cewa wani buri kike da shi a harkokin yabon manzon Allah yanzu, burin ke ce hango gaba.
Eh to gaskiya ina da burika da yawa don akan harkar kasida ina ji ba zan taɓa rayuwa ba tare da kasida ba. Sannan kuma ina burin har 'ya'yana hatta jikokina su gaje ni, saboda ina son kasida a rayuwa ta fiye da komai. Duk ran da aka ce yau zan je studio zan yi sabuwar kasida, na fi kowa murna a ranar.
Kamar sallah. To babu laifi, wannan duk wani ce ta manzo Allah ya kawo haka. Muna fatan Allah ya kara mana. Kuma wannan kamar yanzu ne aikin alheri ake faɗa ake buƙata ɗaya ya gado ko yan uwa, amma da ba alheri ba ne sai mutum ya kawar ya ce ba buƙata a biyu. Sai da Amira, kina da halaka da wata ƙungiya ne da a cikin tambayoyin da aka yi ne?
Ina da alaka da Madinatu Zilal Ahbab Rasul.
Ita na take wannan ban taɓa jin sunan ba, kin san ina da ni da ke ba yawo nake sosai ba.
Eh, a nan Zawaciki take, amma ƙungiyar ba wai babban ƙungiya ba ce ba dai. Mu ne da aka haɗa ta haka.
To yana da kyau.
Sha'irai unguwa haka.
A to ai shikenan. Amma dai ina Sabon Titi ban ji ta ba, ya kamata a ce na ji wannan ƙungiyar.
Ta cikin unguwa ce da haka za ta fito in Allah ya Tunda yanzu ba ga ta fito ba.
Za ta fito. Insha Allah.
Ta fara magana kanta.
Sai da Sadiya, akwai ƙungiyar da ke halaka ciki?
Eh to gaskiya akwai kungiyoyi ma da yawa. Akwai Raudatin Nabi, Kungiyatul Burdatu Madihi, akwai Ambato Foundation, akwai Tajul Is, da yawa gaskiya, wa'yansu ma bana riƙe sunansu.
Duk kina da alaƙa da su? Yanzu wace ce kwakwara ciki yanzu, ko kuma duk kina cikin su ne kawai?
Gaskiya duk ina ciki, amma wanda na fi amfani daga Ambato sai Burdatu sai Raudatin Nabi.
A da mun Burdatu ai su ne asalin shigo da mata ma harkokin majalisar sosai, ina jin su ne sun wasu fi kowane ƙungiya ɗaukan mata da yawa.
Gaskiya ba.
Eh, su ɗan yan biyu ma'aiki, ana da halaka da su yan biyu ma'aiki kenan.
Gaskiya satin nan ma na yi maulidi, duk sun halatta, yan Burdatu gaskiya sun zo ba laifi.
Ba laifi. To akwai a dai ke ɗin barin tafi daga wani waje ba, akwai waƙa ki guda ɗaya, wato ta muna son mu ji a murya ta tafi da ta Matsayi da Isa ko?
Eh.
Waƙa da kika yi Matsayi da Isa.
Eh.
Saboda haka ita ko kin faɗan bakan da biyar da bantin ɗazu.
Eh.
Ita Matsayi da Isa ɗin ita ma sabuwar waƙa ce ko tana ta ɗan ɗau lokaci?
Eh, gaskiya ta ɗan kwana biyu, shekarar ta dai ɗaya.
Eh, gaskiya ne. To bari ɗan sha ruwa dan sai da Zulaiha ta samu ita wannan waƙar taki mu ji abin da yake ciki, sai mu sake dawowa cikin shirin insha Allah.
Matsayi da isa akwai masu girma tun da isar ta zara wuce. Assalamu alaiki ya Fadima. Matsayi da isa akwai masu girma tun da isar ta zara wuce. Assalamu alaiki ya Fadima. Komai na ɗaga kace in isar musu zancen sa su haddace. Ilahi sanya aikin da saƙon si ta isa hakan zana ce. Ka bani abun faɗi da furuci na ni zan faɗi mai fice. Ya rabbul alamin kai mun baiwa sitirar zara wuce in faɗe ta cikin kulawar ka ce. Assalamu alaiki ya Fatima. Sanyo ta sirifin yayi ta bani da ikon gudura zana ce. Ka dubi irin kusantar batuli da annabi na faɗa umma ce. Hakikatil malakutu ko ta ina na ce mahaifinta ce. Allahu ka ƙara tayar da ni ka yi min sitira sitirar ka ce. Ƙayyumu ka sake buɗan zance. Shimfiɗa na yi gun asirar izilla sirrin miƙati ce. Ita ke mulkin mukamai sufofinta na ce hadara ce. Mabaru katili izi ga miki bani irin asiran fice. Kimin sitira ya sai da na ƙaunar kina haddace in kin bankar da su tantance. Assalamu alaiki ya Fatima. Dan na ji waɗansu wawaye ko na ce hauka suke za a ce wai sun ce mun daga zarawai akan ta muke ta ce ce ku ce. Ga amsar tambayar je ka shelanta mai su faɗi mata mace sautin ma akan ta za mu daga mai surutu fa ya haukace faɗi lazin dole mu za mu ce. Matsayi da isa bai masu girma tun da isar ta zara wuce. Assalamu alaiki ya Fadima. Girman zati mahaifinta ne ita ko jini da tsokar shi ce. Ku sani ruhin ma'aiki gaba ɗaya ce wallahi ya kuti ce. Tsayuwa tafiya furti da zance sufar a rufin layi. To ashe matsayin yana gunsu malam gyara zama kaɗan haddace zauna dai kare da ka firgice. Izzatul Sirrin tajallati ce, muƙamul hamdu mai juya mulkin komai kika ce za a ce in kina nan dukkanin rawani cire shi ake isa gunki ce tasirin juya duk zamani da ku ne rabbu ya lamunce wallahi shiga fitar jallace.
Eh, lallai kam duk wani rawani ta an bar yana cewa dan kwali. A ga su faɗi ma ai maganar rawani. Eh, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya bamu da zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, ni dai kamar da man na fi ƙarfi a nan, ni aka yi da a nan kawai ya wadatar, ba sai na je ko ina ba. Allah ya saka da alheri. To masu ramu, kuna sarama a cikin wani shiri na filin sha'iri a gidan rediyon Liberty mita 303.3 a zangon FM. Bashir dan da goki jagorantar shirin kamar da aka saba kowane sati tare da tallafawar matafiyi na tafi Malam Hassan mai yabo. Na tafa mana gaskiya tunda ana tafa kuma kai tsaye aka zo studio daga nisan kiwo irin wannan. Muna fata dai za mu buɗe da ya kamata mu buɗe layin wayoyi wanda za mu yi amfani da su, wato maza dai za su yi amfani kamar da aka saba 08069955216, mata kuma za su yi amfani da wato 09096804007. Ta mata ku daure dai ku shigo a wannan layin 09096804007, maza 08069995216 insha Allah. Ya shi sana faɗa sau biyu nasu a gurguje. Bari mu je yake kan layi ko to ba shi gobe tukuna. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yauwa, mun fara da kallabi da mun shirin na mata ne yau. Wace kan layi?
Kuna magana da Aisha Abdulrahman.
Malam Hassan kafi ni ji Hassan Abdulrahman.
Wace magana ba shi kan layi?
Manyan baki barka da zuwa.
To suna jin ki. Kina da sako ne ko?
Allah ya mai da su gida lafiya.
To suna godiya ga baki da suna jin ki.
Allah ya ƙara musu soyayya son ma'aiki tare da sallallahu alaihi.
To mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. To mun samu mace dai ta fara ɗaukar layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, wace kan layi?
Kai tsaye kuna magana da Talban Sha'irai na karamar hukumar Tarauni.
Talban Sha'irai wa kenan a cikin Talban Sha'irai?
Amina Halifan Musa Tega.
To Allah ya taimake Talba.
Unguwa uku.
Ina tare da kai malami.
To Malam Hassan Mai da babanmu Malam Bashir Dan Dago. Muna muku fatan alkhairi, sannan muna yi wa manyan baki fatan alkhairi.
Na'am.
Na ta ce tana da alaka da ƙungiyar Bahar Foundation.
Na'am, wace ta ce tana da alaka da ƙungiyar Bahar Foundation?
Baka ji ba dai,
baka ji ba dai, watakila sarar watakila ta kake.
Eh, gaskiya ne. Kaza shi idan Bahar Foundation ne.
In kana bara ne su shigo ƙungiyar Bahar, to sai mu musu iso in Allah ya yarda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, wace akan layi? Wace ce akan layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, na'am.
Kuna magana da Ummi Burdatu daga nan Dorayi.
Yawwa, yan Burdatu sun biyo yan Burdatu. To muna tare da ke.
Ina wa manyan baki mahimmata manyata a soyayyar shugaba sallallahu alaihi wa sallam barka da zuwa wannan babban zaure. Muna ta jin abubuwan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ubangijin girma Allah ya mai da su gida lafiya.
Amin.
Sannan dan Allah tambaya ta da sai baki ɗaya.
Na'am.
Wata shawara za su ba wa 'yan uwansu mata musamman a wurin yadda ake gudanar da majalisi?
Na'am.
Suna dai zuwa suna ganin yanayin yadda tsarin yake, da Allah wata shawara za su
To insha Allah za mu tuntuɓa mu insha Allah. Sai da Amira. Dan ɓangaren Burdatu ma ce kin fi Sadiya kusa da Burdatu. Kina zuwa, kin taɓa zuwa majalisin Burdatu, kina dan zuwa ne? To ai kin ji ko tambayar ta don Ta ba hannun ka Sadiya zan dawo To Sadiya, mun ta yin faɗa akan yadda tsarin majalisin Burdatu ya kamata ɓangaren mata ya zama.
Wannan tambayar ta Sadiya ce. Kuma Sadiya, za mu ce
A zuwan kin tsaka lokacin da kina ganin an samu gyararraki ko kuma akwai shawarar da ki ba kamar da shi ya buƙata?
Eh to gaskiya ni dai zuwa na ɗaya, amma abin da shawaran da zan bayar akan majalisin mata, zaka ga idan majalisin maza ne a nitse ba tare da wani hayaniya ba.
Na'am.
Amma da zarar an ce na mata ne, zaka ga gurin yana da hayaniya sosai. Sannan kuma waɗanda suka zo masu kasida suka zo, to akwai waɗanda za su fara zuwa kamar yara irin mu kenan. To za su zo a farko farko, amma idan aka tashi list ba iya na Burdatu ba kaɗai, to idan sha'irai manya suka zo, to za ka ga an yanke ƙanana, an ce manya suna da uzuri, za ka ga su za a fi gabatarwa.
A shawararki cewa ya kamata a gyara wannan ɓangaren.
Eh, a gyara. Wanda ya zo a kan layi shine idan ma mutum yana da uzuri sai a tsallake kamar mutum ɗaya a bashi, in ya gama a ɗora wani.
Ba kya ganin cewa aka ɗan duba girma ne da girmamawa a cewa na zo ka yi ka wuce saboda yanayin shekaru, kuma an ɗan daɗe ana yi watakila? Kada ce nake kare kaina.
Eh, to da yanayin hakan ma akwai wanda daman dole idan ya zo dole babba ne za a bashi girman shi, amma wani maulidin ya danganta, zaka ga ko da ba babban ba ne haka dai, ya danganta da sanin juna.
Wanda aka magana da kamar taba kamar na kare kaina ne, ina kare kaina ne. Ko jiya akwai maulidin Awalu, yaran nan Awalu Halifan Fada da aka yi a Kabuga. Na je na zauna, ban jima da zama baka ce kai wannan dattijan a sallame shi.
Yawa, eh, ai dattijai da manya su wannan normal ne, kaga su iyaye ne.
Ko akwai layin? Na'am. Assalamu alaikum. Eh, to ba matsala da insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wace alayi?
Mariya Balarabe.
Mariya.
Rage rediyon nan. Rage rediyo.
Yawa.
Ki rage rediyon nan.
Ko ki kashe gaba ɗaya rediyon.
Ta.
Mariya daga Darmanawa nan.
Fatan alkhairi.
To masha Allah, muna fatan Darmanawa lafiya.
Hello?
Muna fatan Darmanawa lafiya lau.
Da alhamdulillah, kuma ina yi wa Malam Bashir Dan Dago fatan alkhairi.
Na'am.
Da kuma dukkanin ragon shari'a, Allah ya bar mu akan soyayyar manzon Allah.
Amin. Muna godiya Malama Mariya, muna godiya sosai. Allah saka da dai. Kina shawara ne ko kuma shikenan dai fatan alheri? Hello, assalamu alaikum.
Allah ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Wanda ke kan layi?
Malam Bashir Dan Dago, kana tare da Ali Musa da ke garin Wudil.
To Malam Musa daga Wudil, maraba masoya maza Allah.
Babban masoyin ku ba, bai babban masoyin ku na hannun daman ku.
Gaskiya ne Malam Musa, ƙwarai da gaske.
Duk sanda nake kuna gabatar da shirin nan, wallahi ba ƙaramin wani farin ciki nake ji yana zo muku wallahi.
Alhamdulillah, Allah saka da
alheri. San duk lokacin da Allah ya sa ka haɗu da wanda ka ce ka haɗu da masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dole ne ka ji wani farin ciki yana zuwa maka wallahi.
Duk a cikin ƙauna ne ƙwarai da gaske.
To ga kuma kuka ƙara kawo mana manyan baki kuma.
Eh, to ga su dai suna jin ka.
Wallahi ma da na da guri wallahi.
To madalla, muna godiya.
Allah mai da kowa da kowa gida lafiya. Kuma a ga mun da Faruku dan Allah idan an je gida.
To Faruku zai je, wata kila yana sauraron ka.
Masoyin sa na garin waje yana tare da shi.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Bari mu ɗau wayar ƙarshe ta mata, ɓangaren mata, amma ta kunna rediyon dai. Ta kashe rediyon.
Rediyo. A kashe rediyon da Allah. A kashe rediyo.
To ko mu canja mu haƙura mu koma wani wajen. Idan mutum zai kira ya kamata ya zama ce rediyon take kusa da shi tana dawo mana, ya kamata a dinga abin nan. Salamu alaikum. Ya zama cewa ana kashe rediyon kafin abin nan. Saka waya ɗaya ta ƙarshe za mu ɗauka don mu ga yanayin lokaci. Waya ɗaya za mu ɗauka jal sai mu sallame. Salamu alaikum. To wato kai ne mai waya na ƙarshe, waya kan layi. To shi mata su bace masa masu ne babbar mata kuma ɓangaren mata. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wace alayi ke ce mai waya ta ƙarshe? Wa alaikum assalam. Muna tare da ke, wace akan layi? To wannan na ganin ai dai sau in babu dama to da sauƙi za mu yi saboda yanayin lokaci mu ga mun yi ƙoƙari za mu karkare shirin. To bari mu dawo kai tsaye Malam Hassan, haƙura za mu yi dai saboda waye ai an samu wayoyin masu sai an samu tattaunawa kuma shiri alhamdulillah yayi kyau fiye da inda ake tsammani ma. So da haka bari dawo ga ita Amira. Amira, me saƙon ki na ƙarshe a cikin wannan shiri wanda kike da shi na musamman? Kina da saƙo haka?
Eh, ina da saƙo.
To wani saƙo ne a gurguje?
A gurguje saƙo na akan wayanda suke ganin suna sha'awar harkar kasidu.
Na'am. Na'am.
Musamman dai mata 'yan uwanmu. Ina ba su shawarar cewa su shigo cikin abun.
Na'am.
Ba wai su tsaya suna kamar tsoro ba.
Ba wahala da yake ce musu.
A su shigo a yi da su a cikin lamarin.
To shi kenan.
Saboda akwai wanda suke son abun amma kuma akwai tsoro, sai a dinga ganin kamar ba za a iya ba.
Wallahi.
To amma idan mutum ya shigo ciki zai ga zai iya. Idan mutum ya ce ba zai iya ba, to ba zai taɓa iyawa din ba.
To muna godiya ƙwarai gaske. Sai da saƙon ki ke kuma.
Sai da Sadiya.
Sakona shine ga masoya masu yabo.
Na'am.
Ina daɗa jan kunne a gare mu. Idan ka rubuta kasida, ka tabbatar kan ka je ka buga an duba ma ita.
Gaskiya.
Sabida ana samun matsaloli da yawa, waɗansu zaka ga sai a studio ma ake baiti.
Ake dan rubutawa, Akwai matsaloli.
Malamai ba su duba ba, to irin haka ne ake samun ɓanna.
To kina da Kina da wanda suka riƙe ɗauko ki, wanda ake ce godiya?
Eh to, ba ma dai wanda ya rakiya.
To sai da Amira, kin akwai yar kiya ne ki ce kin gode?
Eh.
Wace ce da wace ce kawai?
Ba Fatima Modibo.
Na'am, ya kanwa ki ce kenan.
Ƙanwata ce, na gode sosai.
To Allah saka da to amma da Mal Hassan mai buka sallama da masu rasu ne lokaci.
To kafin sallama gurguje, ina ba wa wanda muka ɗauko rahoton sa haƙuri.
Na'am.
A bisa a wannan satin za mu sa kuma mu sa bai da sati na gaba. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
To a madadin jagoran wannan gida daga sama har ƙasa har zuwa kan sai ya da ta sada mu da kuka jimuran ga ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Nabi.